Aminci ya tabbata gare ku masu kallon MI3 TV kuma masoyan MI3 TV. Kamar yadda dai muka saba, muna karanto muku labarin soyayya mai suna Farar Zuciya, da kuma muna kawo muku labarin abin da yake faruwa a masana'antar Kannywood da kuma wasu labaran. Masana'antar Hausa Fim, wanda aka fi sani da Kannywood, masana'antar da ta yi suna a yin fina-finan Hausa a duniya, tana da jarumai maza da mata, yara da manya. Masana'antar Kannywood na yanzu ya bambanta da masana'antar Kannywood na da, domin masana'antar Kannywood na da ba a rigima tsakanin jarumai. Yanzu dai Ali Nuhu da Adam A. Zango su ne fitattu cikin fitattun jaruman Kannywood a yanzu. Yanzu dai za a iya ce masana'antar Kannywood ta yi kaurin suna a rigingimu daban-daban saboda wasu abubuwan da ke faruwa a masana'antar. 90% jaruman Kannywood sun shiga siyasa ne saboda neman kuɗi. Wasu suna goyon bayan jam'iyyar APC, wasu kuma suna goyon bayan jam'iyyar PDP, musamman a jihar Kano. Kowa ya sani dai siyasar jihar Kano ya bambanta da wasu jihar, inda ake yawan musgunawa 'yan jam'iyyar adawa. Jaruman da suna goyon bayan jam'iyyar PDP a Kano suna zargin hukumar tace fina-finan Kano kan cewa tana musgunawa jaruman masu goyon bayan jam'iyyar PDP. Wannan zargin ya biyo bayan ne saboda kame-kamen da hukumar tace fina-finai ta yi kwanakin baya. Hakan ne ya sa wasu jarumai sun nesanta kansu da masana'antar, wadda ya haɗa da fitaccen jarumin barkwancin nan Mustapha Naburaska, haka nan ma da fitaccen jarumin nan Adam A. Zango, da kyakkyawan jaruman nan Intisar El Fallata. Mustapha Naburaska ya ce ya bar masana'antar Kannywood ne saboda bakar siyasa ta addabi hukumar tace fina-finan Kano. Ya bar masana'antar ne sai ran da wa'adin gwamnati mai ci ya ƙare. Ya ba da misali da Sadiq Zazzaɓi da Sanusi Oscar, Sani Rambo, Naziru Sarkin Waƙa, duk hukumar tace fina-finai ta kama su kuma 'yan jam'iyyar PDP ne.
Ne an kama Naziru Sarkin Waƙa. Dan Allah dan Annabi, gwamnati, shugaban senso, a yi wa Naziru Sarkin Waƙa adalci, a sake shi. Sabida me yasa wannan abun da ake yi fa, wallahi wallahi ko ba dan kan siyasa ba ne, za a ce akan siyasa ne. Sabida me yasa mun zo mun shiga siyasa wannan, mun zaƙe, mun zo sai raba kawunan mu suke. Su sun yi achieving abin da suke nema, suna can suna sabgogin su, mu mun zuwa inda muke cin abinci, a nan za a tsaya kullum ana faɗa. Ba garin Allah da zai waye ba a ce an yi kaza a Kannywood, an yi kaza a Kannywood ba. Wallahi wallahi ni kam gaskiya na kusa in bar Kannywood, ba zan iya wannan masifan ba gaskiya. Ai wa Naziru Sarkin Waƙa adalci, a sake shi, shikenan. A cewa mutum dan yana duk yan PDP ake ta kamawa, yan APC su ba sa laifi. Tun da aka fara wannan abun ba a taba kama dan APC ba. An jera hotunan jarumai biyar, an ce duk za a kama su, kuma duk yan PDP ne, ko ba akan
Kano State Censor Board Ship. Abun dariya, yaro ya tsinci haƙori. Ha? Afaka lawo. Ka san na san ka ba sai ni shanu ba, koro koro kirikiri. In ma za ka yi ma wasu, wallahi mun karyanka, wallahi mun san ka, ka samu. Ba sai ni shanu ba. Yanzu kai aiki da kana yi, aiki Rarara kana yi. Idan Rarara na fada da mutum da ya nuna baki, sai ka kama shi ko ka riƙe mashi fim. Kamar yadda kun yi ma Abdul Ahmad.
Fim din shi saboda yana da matsala da Rara, an riƙe a censor board, an ƙi a saki. Har tun fim din ana taya shi miliyan 3.5 sai da ya dawo 600,000, sannan kuka sake mashi ba laifin komai.
A cewar shugaban tace fina-finan ta jihar Kano, Afakallahu, za su hana zagi a waƙa. Hasashenmu ya nuna cewa ba wanda ya kai Rara zagi a waƙa kuma ba a kama shi ba, ko shin ya je an tantance shi? A cewar Adam A. Zango, ya bar masana'antar Kannywood ne saboda ana mulkin kama-karya, idan mai kuɗi ko mai ɗaukaka ya laifi ba a hukunta shi. Hakanan ma Adam A. Zango ya sha maganganu bayan barinsa jam'iyyar APC zuwa PDP. Wasu jaruman gani suke yi Adam A. Zango zai yi nadama da barinsa masana'antar Kannywood. Sai ga Adam A. Zango ya fito da sabon hanyar samun fina-finai ɗinsa ta yanar gizo.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana. Ina muku barka da wannan lokaci. Har yanzu dai ana nan ana rijista, ko kuma in ce ana siyan fim ɗin Gudun Mutuwa. Don haka idan dai kai cikakken masoyin Adamu Zango ne, kada ka bari a baka labari. Na saki waƙoƙi a baya aƙalla wajen guda biyar, duka kyauta, babu ko kwabon ku. But yanzu it's time for you guys to show some love. A je a siya da Allah masoya, saboda mu samu ƙarfin ci gaba da kawo muku nagartattun fina-finai kamar yadda nake gaya muku. Don haka muna nan muna ta ƙoƙarin ka shirya waɗanda ma za su zo bayan wannan ɗin, insha Allah. Thank you so much.
Har ya kai ga Adam A. Zango ya ɗau nauyin ɗalibai 100 da guda ɗaya a makarantar Prof. Ango Abdullahi International School da ke Zaria. Intisar Fallata ta ce ta bar masana'antar Kannywood ne saboda abun da take nema ba ta gani a masana'antar ba. Bayan ga haka sai ka ji rigingimu tsakanin Sadiya Haruna da fitaccen jarumin Kannywood nan Isa A. Isa, da kuma tsakanin Adam A. Zango da Umma Shehu, hakanan ma tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu da sauransu. Hakan nan ya sa fitaccen jarumin nan kuma mawakin Hausa da na Turanci, jarumin Kannywood da Nollywood kuma fitaccen mai ba da umarni Yakub Muhammad ya ba da shawara. Akwai ci gaban da nake so na gani da yawa a masana'antar Kannywood. Wasu daga cikinsu, mu ƙara riƙe asirin juna, ba komai ba ne za mu fito mu bayyana a social media. Rayuwa sai haƙuri, zo mu zauna zo mu saɓa. Saboda ba komai ba ne yake ƙara zubar mana mutunci irin abin da wasu daga cikin jarumai 'yan uwana suke yi a social media. Sai ka ga mutum ya fito yana zage-zage, yana cin mutuncin ɗan uwanshi a media. Jarumin ya kammala da cewa kada mu manta muna da mabiya, muna da masu kallonmu, kuma muna da iyaye suna ba mu tarbiyya. Irin waɗannan su ne suke taɓa masana'antarmu, kuma insha Allahu muna fata da ƙoƙarinmu mu ga mun kauda su a Kannywood. Hasashenmu ya nuna cewa Ali Nuhu da Adam A. Zango da sauran jarumai za su iya haɗa kai a tadda masana'antar Kannywood daga bacci, gina sabbin jarumai, inda masana'antar Kannywood za ta faɗaɗa, a santa ko a ina a duniya, kuma a yaɗa al'adun Hausa.